Randa duk kwana ya ƙare, ko a ɗaki ko a zaure, ka rufe ƙofa da ƙyaure, za ta zo ran za a zare ba da ka mata ja in ja ba.
Allahu Akbar. Zuwa yanzu Tinubu, Atiku, Buhari, kakakin majalisar wakilai Tajudeen Abbas da kuma wasu gwamnonin Najeriya ne suka mika saƙon ta'aziyansu na rasuwar marigayi Sheikh Abubakar Giro Argungu. Rasuwar wannan bawan Allah ta girgiza al'ummar musulmin duniya ƙwarai da gaske. Ko a lokacin da ake jana'izarsa, dubban mutane da garin Argungun bai taɓa gani ba sun halarci jana'izarsa, yadda mutane suka riƙa kuka na rashin wannan bawan Allah. Ko a fadar sarkin Argungu ma a jiya an hango shugaban Izala Sheikh Balalau, Kabiru Gombe da sauran bayin Allah da suke ta'aziyya, yadda suka riƙa rushewa da kuka na rashin wannan bawan Allah.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة.
Hakan ya sa rasuwan tasa ta ja hankalin al'umma da dama, ciki har da manya-manyan jami'an gwamnati.
Sai in yayi barci, wani na fama da kunci, wani na a cikin talauci, za ta zo masa bai sani ba. Wata na tuƙin tuwanta, wata ta zo haihuwarta, wata kona kan gadonta, za ta zo don zariranta ba da ta farka a nan ba. Mutuwa ita ba ruwanta, in ta zo ba mai hana ta, babu mai ikon tare ta.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya fitar da sanarwar ta'aziyya na rasuwan Sheikh Giro, inda yake cewa za a jima ba a manta da muryar Sheikh Giro Argungu ba saboda gagarumar gudumawar da ya bayar wajen wa'azin addinin Musulunci ta ƙungiyar Jibwis. Shugaban ƙasan ya ce wannan babban rashi ne aka yi, yadda aka rasa babban gwarzo da yake iyakar ƙoƙarinsa wajen tabbatar da ya faɗi gaskiya wa shugabanni domin su aiwatar da haƙƙin da yake kansu. Daga ƙarshe ya miƙa saƙon ta'aziyyarsa wa gwamnatin jihar Kebbi, iyalan mamacin da kuma ɗaukacin al'ummar musulmin duniya.
Ba ta duban wai uwar shi, za ta ɗau nono ta bashi in ta zo ba.
Shi kuma a tasa saƙon ta'aziyyar, tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ta hannun mai magana da yawunsa Garba Shehu ya ce wannan rashi babban rashi ne ga duniya da kuma al'ummar musulmi gaba ɗaya. Ya ce Sheikh Giro wani babban jigo ne a rayuwar ƙasar nan. A gaba ɗaya rayuwarsa ya yi tsayin daka wajen tabbatar da kyautatuwar al'umma ta furcinsa da kuma ayyukansa. Allah ya gafarta masa.
Wai ba mutuwa har in ta sauka, a gida wani za ta ɗauka, ba ruwanta da masu kuka. Yanzu kaji ana ta kuka wanda bai hana ɗauke ran.
Shi kuma tsohon mataimakin shugaban Najeriya Alhaji Atiku Abubakar a shafinsa na Facebook cewa yayi: Na shiga jimami da baƙin cikin labarin rasuwan Sheikh Abubakar Giro Argungu, babban malamin addinin Musulunci, bayan gajeruwar jinya a jihar Kebbi.
Sheikh Abubakar Giro Argungu ya samu karramawa sosai a tsakanin malamai da sauran jama'a saboda irin gudumawar da yake bayarwa ga addinin Musulunci a Najeriya a matsayinsa na ɗaya daga cikin manyan malaman Najeriya da Afirka. Tabbas koyarwarsa da aƙidarsa ta zaman lafiya da kuma haɗa kan ƙasa za su ci gaba da amfanar al'umma. A madadin iyalaina, ina miƙa ta'aziyyata ga iyalan gidansa da al'ummar musulmi da 'yan Najeriya gabaki ɗaya. Allah ya ji ƙan malam ya gafarta masa. Amin.
Babu ƙarya, ko ina ne kun ka ɓuya, za ta zo muku sai ku shirya, ba shirin shan magani ba. Ga misalai mai kulawa mursalai.
Shi kuma kakakin majalisar wakilai Tajuddin Abbas, ta sanarwar da ya fitar ta hannun mai taimaka masa ta ɓangaren harkar yaɗa labarai Musa Abdullahi Krishi, ya ce ya kaɗu da jin labarin rasuwar babban malamin. Ya ce rasuwar malamin ta mun ciwo sosai kuma ta haifar da babban gibi a matsayinsa na ɗaya daga cikin fitattun malamai a Najeriya. Ya ce tabbas duniyar musulunci da kuma al'ummar musulman Najeriya sun yi rashin babban bango.
Wutar ya fi ka, ɗaukakar ya sha gabanka, ya wuce bai ko tsaya ba. Mun ji tarihi da ƙissa annabin.
Shi ma shugaban gwamnonin arewacin Najeriya kuma gwamnan jihar Gombe, Inuwa Yahaya, ya ce rayuwar Sheikh Abubakar Giro Argungu abin koyi ce, domin ya sadaukar da kansa a wajen koyar da addinin Islama da kuma koyar da haƙuri da wanzar da zaman lafiya. Ya ci gaba da cewa ya yaba da gagarumar gudunmawar da shehin malamin ya bayar wajen yaɗa da'awar musulunci, wanda ya ce rasuwar tasa ta haifar da wagegen gibi mai wuyar cikewa a wannan ɓangare.
Yadda annabi ya yi wa fati, babu mai ikon sabati, duniyar nan bai wuce ba. Da uwa da uba gare ni, sai uban ya mace ya ba.
Shi ma gwamnan jihar Bauchi kuma shugaban gwamnonin jam'iyyar PDP ya wallafa nasa saƙon ta'aziyyar a shafinsa na Facebook, inda yake cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutuwa rigar kowa. A madadin ni kaina, iyalaina, gwamnati da ɗaukacin al'ummar Bauchi, ina jajanta wa ɗaukacin al'ummar musulmi bisa rasuwan bijimin malamin sunna Ashek Abubakar Giro Argungu. Ba shakka rasuwar malam ta haifar da wagegen gibi da ba zai taɓa cikewa ba a zukatanmu, la'akari da salon wa'azinsa, jajircewa wajen faɗin gaskiya, hikima, tawali'u da kuma uwa uba horo da haɗin kai. Ta'aziyya ga 'yan uwa da iyalan malam da kuma shugabannin Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa. Allah ya gafarta mana gabaki ɗaya, ya kuma ba da haƙuri da ladan juriya. Amin.
Uwa in kun fahimta, duniyar da muke cikinta, dole kowa za ya barta, babu mai ikon.
Zuwa yanzu dai ana ci gaba da bayyana ta'aziyya na rasuwar malam, kuma na san za a ci gaba da yin wannan ta'aziyya. Wasu ma na san ƙafa da ƙafa za su je har garin Argungu domin miƙa tasu ta'aziyyar. Allah Ubangiji ya gafarta masa.
Kewayawa babu inda ba za ta je ba, ran da duk aka zare ranka, ‘yan uwanka suna ta kuka, wadda bai dawo da ranka, ai su ce Allah jiƙanka, ba su dinga kururuwa ba, burinsu kawai a kai ka, a saka ka a kabarinka, sai su zo kan dukiyarka, sai rabo ba mai tinoka, sai ka ce ba su san ka da ba. Da kana mulkin gidanka, yanzu ba mai girmama ka, babu sauran ba da doka, mata ‘ya'ya har da jika, sai ka ce ba su san kaɗai ba. Alhajin Allah kamar ka, mai cika da isa ya taka, gashi yau likafaninka Ba a sa shadda a ɗinka sai farin alawai ya duba, kaga tarin dukiyarka.